والمرسلين سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a wata Tudun Adum, domin tsohon tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba kowace safiya ta Litinin tare da 'yan uwa mata. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau muna 29 ga wannan wata mai albarka, wata na Shawwal. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1443, wanda ya yi daidai da 30 ga wata na biyar miladiya Isa ɗan Maryam 2022. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To har yau muna cikin Suratul Baqara. Mun kwana daidai aya ta 281. Yau za mu tashi kan aya ta 282. Aya wadda ta yi kowace aya tsawo cikin Alƙur'ani. Cikin Alƙur'ani kakaf ba ayar ta yi tsawonta. Aya mai bayani dangane da mu'amala ta bashi. Za mu tashi kan ita wannan aya. Allah ce, ya ayyuhal ladhina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء، ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Gaskiya ne.
واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
To kun ga wannan aya duk cikin Alƙur'ani gaba ɗaya ba ayar da ta yi tsawonta. Ba ayar da ta yi tsawonta. Kuma wannan aya tana bayani yanda mutane za su yi mu'amala tsakaninsu abin da ya shahi bashi. Kun ga ayoyin da mun karanto satin da ya gabata, Allah ya karantar da mu haɗarin riba, haɗarin riba. Ka ba da bashi da manufa idan wanda ka ba bashi zai biyan ka ya ƙara maka wani abu. Mun ga wannan haramun ne. Kuma duk mai cin riba, Allah ya yi mai shela, ya yi mai sanarwa ya zo su yi yaƙi su da Allah, saboda haɗarin riba. To da Allah haramta riba kuma sai ya halatta bashi. Mun san bashi, ki zo waje ‘yar uwarki ki ɗauko wani abu gare ta bashi, ko ka ɗauko ka zo wajen ɗan uwanka ka ɗauko abu bashi gare shi ya baka bashi. Shari'a ta yarda, amma da sharaɗi a yi rajajjeniya, a sanya lokaci. Domin shari'a ba ta yarda ba ki zo wajen ‘yar uwarki ki ɗauko bashi, ba a yi ƙa'ida yaushe za ki biya ba, kawai kin ɗauko kin taho, zan biya ki wance yaushe, ba a haɗi ba, wannan kuskure ne. Ko ka zo wajen ɗan uwanka ka ɗauko bashi ba ka faɗa mai ga ranar da za ka biyan shi ba, duka wannan kuskure ne. Domin akwai yaudara ciki, akwai ruɗani ciki. Shine Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mummune masu imani, mazanku da matanku, iza tadayantum bidainin, idan kun kai rajajjeniya tsakaninku, kun kai mu'amala rajajjeniya tsakaninku bidainin, da abin da ya shahi lamarin bashi. Ka zo kana neman bashi, ɗan uwanka ya baka bashi, dan nan zuwa sati ɗaya, ko dan nan zuwa wata ɗaya, ko dan nan zuwa kwana ɗaya ko kwana biyu ko shekara ɗaya ma. Allah ya ce ila ajalin musamman, zuwa ga lokacin da kun ka ambata, zuwa ga lokacin da kun ka ambata, wata ɗaya ne, sati ɗaya ne, duk da lokacin da kun ka ambata. Allah ya ce faktubuhu, shi bashi nan ku rubuta shi, ku rubuta bashi. In ka ɗauko bashi wurin ɗan uwanka, kin ɗauko bashi wajen ‘yar uwarki, Allah ya ce ku rubuta. To kai da an ka ɗauki bashi wurinka, ko kai da ka ɗauki bashi, ke da kin ka ɗauki bashi, ko da kin ka ɗauki bashi gare ta, wa zai yi rubutu cikinku? Sai Allah ya ce wanda zai yi rubutu, Allah ya ce wal yaktub bainakum, ku samo mai yin rubutu tsakaninku, katibun bil adl, marubuci mai adalci. Kenan ni da na ɗauki bashinka, kai da na ɗauki bashi gare ka, ba ni zan rubutawa ba, kuma ba kai za ka rubutawa ba. Allah ya ce wal yaktub, yayi rubutu bainakum tsakaninku, shi rubutu tsakaninku katibun marubuci, shi rubutu bil adad da adalci. Kai da ka ɗauki bashi kai za ka haɗi, ka ce ni wane na ɗauki bashin wane, kana haɗi yana rubutawa. Ko ni wance na ɗauki bashin wance a ba kaza zuwa lokaci kaza, kina haɗi yana rubutawa.
Allah ya ce wala ya aba katibun, shi marubuci kar ya ƙi ayyaka tuba ya rubuta kama allamahu Allah, kama yadda Allah ya ilmantar da shi. Rubutun da anka kirawo ka kai, Allah na sanar da kai wannan rubutu. Da anka kirawo kar ka ce ban rubutawa. In kai haka nan kai kuskure. Kamar shaidu ne, a kirawo ka a ce wani zo ka zan shaida, sai ka ce ka ƙi, shari'a ba ta yarda ba. Kar ka ƙi ka zaka kafa shaida, kar ki ƙi ki zaka ki kafa shaida. To haka rubutu da an kirawo ka zo ka rubuta, Allah ya ce wala ya ba katibun ay yaktuba kama allamahu Allah. Shi marubuci kar ya ƙi ya rubuta kamar yadda Allah ya sanar da shi. Da Allah in kin ka iya rubutu sanar da ke wannan Allah ne. In ka iya rubutu sanar da kai Allah ne. Ya gani ko? Ashe duka wannan Allah ya sanar da kai, Allah ya sanar da ke, sai Allah ya ce kar ka ƙi in an ka kirawo ka, kar ka ƙi zawa ka rubuta. Allah ya ce falyakatub, shi marubutun nan falyakatub, shi marubuci Allah ya ce ya rubuta. Waliyumli, sai ya zaka shi mai imla'i, shine waliyumli, sai ya zaka shi mai imla'i. Mun san imla'i, kamar kai da ka ɗauki bashi, magana da za ka yi kana magana ana rubutawa shine ake ne imla'i. Ke da kin ka ɗauki bashi kina faɗi ana rubutawa shine imla'i. In mun fahimta ko? Shine Allah ya ce waliyumli alladhi alaihi alhaqu, shi wanda bashi yake a kai ne ya zaka shi imla'i, ya zaka shi bayani, yana bayani ana rubutawa, kina bayani ana rubutawa. Sai ki ce ni wance na ɗauki bashi wance kuɗi jika kaza, ta sai san min abu kaza, na yi mata alƙawali yau muna ranar Litinin, dan nan da yau zuwa Litinin ta sama, ko yau muna 29 ga wannan wata na Sha'aban, abin nan Shawwal, gabanin wata mai kamawa na Zulqa'ida. Wannan wata idan ya kama ƙarshen shi zan biya ta. Kina haɗi mai rubutu yana rubutawa, ko kana haɗi mai rubutu yana rubutawa, saboda kai ne akwai haƙƙi a kanka, kai akwai haƙƙi wani a kanka, kai ka ci bashi kenan. Yalla mun fahimta. To shine Allah yake bayani ya ce wal yumli allazi alaihi alhaq, wanda bashi yake akai ne shi imla'i ana rubutawa. Wal yattaqillaha, amma ya sai ya jin tsoron Allah. Ka ɗauki bashi kana faɗi ana rubutawa, Allah ya sai ya jin tsoron Allah. Kar ka yi ha'inci, kar ka yi ha'inci. To shine Allah ya ce wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah ubangijinsa. Wala yabkhas minhu shay'an, kar ya tauye komi cikin abin da ɗoka bashi. Duk abin da ka ɗoka, duk abin da kinka ɗoka, ki faɗi daidai adadin abin da kinka ɗoka, kuɗin da ake biya ki, ki faɗi daidai a rubuta. Allah ya ce fa in kana alaihi alhaqu, in wanda ya kasance haƙƙi yana a kansa, ma'ana iya kasance wanda ya ɗauki bashin nan safihan, ya ce safihan kamar wawa, wawa ne, ko ya safiha yana ya ɗauka a jahili ne, bai san yadda tsarin shari'a yana ta karantar ba, da za a ce zo shi imla'i bai san yadda za shi ba, ya jahilci abin, ko kuma dai wawa ne irin wannan dai dolo wanda bai da azanci sosai, amma kuma shari'a ta yarda a bashi bashi, ko kuwa a dolayya ta ba ta da cikakken wayo, tunda tana da mahitar samun kuɗin nan shari'a ta yarda a bata. To kuma gashi an ce za ta yi imla'i, za ta haɗi a rubuta, kuma gashi ba ta da azancin da za ta haɗi a rubuta, gashi ya ɗauki bashi bai da azanci, bai da wayan da zai haɗi a rubuta, saboda in ta ɗora ko magana bai iya ba sosai, amma yana da hankali gwargwado, ya san bashi ne ɗoka, kuma ya san an bashi bashi, kuma saboda lokacin nan kaza an san yana da kuɗin biya, saboda ga waliyan shi, ga dangi ne sun sani. To yanzu gashi kuma bai iya haɗi a rubuta, ya za a yi? Shine Allah ya ce fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, iya kasance wanda haƙƙi yake akai ne safihan wawa ne, aw da'ifan, ko yana da rauni. Ya an ka ce rauni, Ba mamaki tsoho na ya tsoho, yanzu ya taso inda za a tahiya a yi wannan rajasheniya bai iya tahiya, ko ko gurmu ne, ko ko a'a baya da lafiya, amma dai an ɗauko mishi bashi ya yarda. To za a zo shina haɗi ana rubutawa, kuma gashi bai iya tahiya saboda rashin lahiya. To ya za a yi? To shine sai Allah ya ce aw la yastati'u an yumilla, ko ko bai da ikon shi imla'i, bai iya magana saboda halin lalura, bai iya magana ana rubutawa. Tunda shi wanda ya ɗauki bashi ai mun ce shi zai magana ko yana magana ana rubuta. To shi ko la yastati'u an yumilla, bai iya samun dama ayyumilla shi magana ana rubutawa. Huwa shi wanda ya ɗauki bashi, huwa shine huwa shi wanga da ya ɗauki bashi ko wagar ta ɗauki bashi ba ta iya imla'i ana rubutawa, bai iya magana a rubuta. To ya za a yi? Sai Allah ya ce falyumlil waliyuhu bil adl. Sai a samu waliyin shi ya zaka shi imla'i ya hodi da adalci ana rubutawa. Sai ya ce to ni wane, ni ne waliyin wane, lalle wane ya ɗauki bashin wane kaya kaza, an sai san mai jika kaza zuwa lokaci kaza. Kaga yana hodi ana rubutawa, yana hodi ana rubutawa, tunda shine waliyin shi. In ma ke da kinka ɗauki bashi baki iya imla'i, baki iya hodi a rubuta, sai waliyin ki ya zaka shina hodi ana rubutawa, shina hodi ana rubutawa. Shine falyumlil waliyuhu bil adl. Allah ya ce duk da ku diba ga rubutun da za a yi, amma kuma ana son shaidu. Allah ya ce bayan wannan wastashhidu shahidaini min rijalikum, ku samo shaidu guda biyu su kawo muku shaidu. Allah ya ce min rijalikum, cikin mazaizayinku. Nan da Allah ya ce min rijalikum, cikin mazaizayinku, lalle ya zau wanda za a jawo su yi shaidu na cewa wane da wane ai rajajjeniya, wane ya ɗauki bashin wane kakin lokaci kaza, gashi an rubuta. To shaidun da za ku samu su kafa shaidu akan wannan, Allah ya ce min rijalikum, cikin mazaizayinku. Ya ce cikin mazaizayinku a samu lalle musulmi ne. Mun fahimta ko? Musulmi ne. Bayan musulmi ne, ɗiya ne ba bayu ba. Bayan ɗiya ne ba bayu ba, kuma sun balaga, sun balaga. Bayan sun balaga suna da hankali, suna da hankali. Kun ga sun cika ƙa'idodi guda huɗu. To amma Imam Shafi'i ya ce ko da bawa ne, in dai musulmi ne ko bawa ne, fahimta ta yana zama cikin masu shaidu. Amma dai malumma sun tayar da cewa mutum ya cika wannan sharuɗa huɗu: musulmi ne, yana da hankali, ya balaga, kuma ɗa ne ba bawa ba. Mun fahimta ko? Shine min rijalikum. Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini, iya kasance ba a samu mutum biyu ba, tunda kun san shaidu mutum biyu ne. Shaida ta komi mutum biyu sai bon yayi, kun ga shaida aure mutum biyu yayi. La nikahu illa bi waliyyin wa sadaqin hanti wa shahidai adalaini. In ga waliyi ga sadaki, shaidu guda biyu ma sun isa a tabbatar da wane ya auri wanta, shikenan ayi siga, shikenan an kare. Mun fahimta ko? Haka shaidu na sakin aure da kome duka shaidu bi su yi. Mun fahimta ko? Akwai inda maluma sun ce akwai inda shaidu guda ma shina iya shi, kamar ganin wata, mutumin kirki an yarda da imani ne, iya zaka ya ce ya ga wata, sai a ɗauki azumi. Ba a cewa dole sun zan su bi nan. Mun fahimta ko? Saboda ga ɗan Abdullahi ɗan Umar, ana ta dibi wata garin Madina, ana ta dibi wata, mutane sun ga gaza ganin wata, har annabi bai ga wata ba. Amma shi sai Allah nuna mai ga wata can, ya ce ma annabi ya ga wata. Annabi ya ce to a faɗa mutane su tasu da abin nan, a tasu da azumi. Mun fahimta ko? Wajen ajewa ne maluma sun ce a samu shaidu su zan su bi wurin ajewa. Amma kun ga dai duka shaidu dai an samu mutum bi fa ni'ima. Na'am. Allah ya ce fa in lam yakuna rajulaini, iya kasance ba a samu mutum biyu ba, tunda an ce mutum biyu za su yi shaida, sai zan mutum guda ne an ka samu. To Allah ya ce farajulun, Sai a samu namiji guda wa mar'atani da mace biyu. Kaga in shaidu na ba a cewa tunda babu maza biyu mata biyu ma sun isa. Allah ya ce a'a, a samu namiji guda a samu mace biyu. Kenan namiji guda kan mace nawa? Kan mace biyu. Lizzakari misal hazzul unsayni kenan. To akwai hikimar da Allah ya sa ya ce in ba a samu namiji guda ba, abin nan namiji biyu, a samu namiji guda da mace biyu. Kamar ka tambayi Allah dalilin da yasa aka gaba, Allah ya karantar da mu. Allah ya ce su ma wanda za ku shawowa mimman tardau da mina shuhada'i, cikin wanda kun ka yarda da shaidar su, kun yarda su wancan mutanen kirki ne. Shi yasa ashe ake son mace ta zama mace kirki, ki zan mutum ne kirki. Ko da kina cikin gidanku ɓoye, wallahi za a shaida ki, za a ce kai wancan ai mutum ne kirki ce. Shi yasa lalle mu zan mutanen kirki. Mutumin kirki duk inda yake sai Allah ya bayyana shi. Duk inda kake ɓoye, duk inda kike ɓoye sai Allah ya bayyana ki. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce wanda ma za a jawowa daga cikin masu shaidun, Allah ya ce mimman tardawna min shuhada, wanda kun ka yarda da shaidar su, cikin masu shaida kun sa mutanen kirki ne. To saboda mi Allah ya ce a samo namiji guda da mace biyu? Allah ya ce mi an tadilla ihdahuma, saboda idan guda ta mance, mata mantuwa gare ku, Allah ya sani mata kuna da mantuwa. Shine Allah ya ce an tadilla ihdahuma, saboda in guda ta mance, fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra, sai guda ta tunatar da ita, ta ce ke wanta kin mance ba ranar nan aka kaza, ke a haka nan na ni ba hanna mance ba, saboda biki ya ɗauki hankali na. To kaga Allah ya ce in guda ta mance sai guda tunatar da ita. Fa tuzakkira ihdahuma al-ukhra. Ka san mata haka nan na, la haka nan na wallahi. Ana yi ana kame baki. Allah ya ce mi? Allah ya ce wallahi ya kirawo ku zan shaidu. Wance ku zo, tunda Allah ya ce mu zo mu yi shaidu. Kowa na taho, tunda Allah ya ce mu zo mu zan masu shaidu. Wane ku to mu tai. Allah ya ce wala ya aba shuhada'u. Su masu shaidun nan in aka kirawo su, Allah ya ce kar su ki iza ma du'u, yayin da aka kirawo su. Ko da Allah ya kaddari rabo aure, wance ku yi hankuri, tunda Allah ne kaddara abin, zo ku zan shaidu. Wance ni in zaka ai kaza da ni, Allah ya kiyaye. A'a, zo shaida ce, wa aqimu shahadata lillah. Shaida an ka kire mutun shaida, an ka kire ki shaida, ibada ce. Ai hankuri a zo a yi zan aka shaida. To shine Allah ce duk wanda aka kirawo ya kafa shaidu, ya zan shaidu, Allah ya ce kar ya ki lokacin da aka kiraye su, su masu shaidun nan. Allah ya ce wala tas'amu an taktubuhu sagiran aw kabiran. To an ce a rubuta bashi, ba a haɗu adadin abin da za a rubuta ba. Kuma kun ga bashi ya kasu daban-daban, ko ba haka ba? Akwai wani zai zo ya ɗauki bashi kaɗan ne, akwai wani bashi mai yawa ne. To Allah ya ce duk yanda dai bashin ne yake kaɗan ne ko yake dai mai yawa, Allah ya ce wala tas'amu, kar ku ƙosa, kar ku ƙosa an taktubuhu akan ku rubuta wannan bashi. Kar ku ƙosa ku ce kai da Allah ta yi jika zan rubutawa ta yadda haka taho, ko ku habawa ne miliyan guda za a mancewa da shi, ta kai dai ba a ai ba a mantuwa da shi, ko ba haka ba? To Allah ce duk yanda yake kar ku ƙosa akan ku rubuta wannan bashi, sagiran dai yana ƙarami, au kabiran ko dai yana mai girma. Allah ya ce ku rubuta dai ila ajalihi, zuwa ga lokacin da an ka ɗiba. Satin nan da ya ce da nan zuwa sati ɗaya, da ya ce da nan zuwa wata ɗaya, da ya ce da nan zuwa shekara ɗaya, da nan zuwa jibi, ko yaushe ne dai Allah ya ce a rubuta zuwa ga ajalin nan da an ka ɗiba. Zalikum aqsat inda Allah. Kamar ka tambaya mi a hikimar rubuta bashi, wa mi yasa in an ka ɗauki bashi sai an rubuta? Allah ya ce zalikum, wannan abu da ake karantar da ku na sha'anin bashi, aqsat inda Allah, shine yahi zama adalci wurin Allah. Allahu akbar. Shine yahi zama daidai, yahi zama adalci a wurin Allah.
Saboda hatta samun natsuwa, kai da an ka ɗauki bashi wurinka, in an ka rubuta ka samun natsuwa. Kai da ka ɗauki bashi, in dai kana da niyyar ƙwarai, ke da kin ka ɗauki bashi, in dai kina da niyyar ƙwarai, in an ka rubuta hankalinki ya kwantawa. Kin san dai duk ba daɗe ba za a yi miki ƙage ba, a ce ai kaza ne ake biyan ki. Kai ma ba za a ƙware ka ba, ya ce ai ni ban ɗauki bashi ba. Ga rubutu an rubuta. Kaga wannan shi ne mafi daidai, shi ne ya zama adalci a wurin Allah. Allah ce wa aqwamu lishahada, kuma shi ya zama tsayayye wajen miƙar da shaida. Kaga da an zo ina shaidu sai ka ɗauko ka yi ga shaidu, ko ba haka ba? Kaga wa aqwamu lishahada, shi ya daidaituwa ko tsayuwa wajen tsayar da shaida. Da an ce shaidu, ga shaidu wa da ka muka littafi ma shi mai karanta da ya karanta ya sani, eh wani dan wani ya ɗauki bashi wani rana kaza, wata ya kwan kaza, ya ce zuwa lokaci kaza, lalle gashi. Kaga wa aqwamul shahada kenan, shi ya zama miƙe wajen bayar da shaida. Wa adana, kuma shi ya kusa Allah tartabu akan ba za ku yi shakka ba. Ga rubutu ai mi an na shakka, rubutun da an kai shi zai kusar da shakka. Saboda ai gardama an koma shakka, kai fa kaza ne nake tunani, a'a kaza ne, ya ce a'a ga raba gardama, doko kai ko ba gaba, ana doko kai rubutu sai ya raba gardama. Kaga wa adana Allah tartabu shine ya kusantar akan ba za a yi shakka ba, ba za ku yi shakka ba ku da kun ɗauki wannan. Allah ya ce illa an takuna tijaratan, sai ho iya kasance tijara kasuwanci ne wanda hadiratan kuke yin shi kai tsaye, tuduri abin nan tudiruna ha bainakum, ko tudiruna ha bainakum, wanda kuke kai kawo tsakani, kamar irin yadda muke gani ƴan kasuwa suna yi yanzu. Ka kun ga kasuwancin da ake yi, wani da yake taya kasuwa bai da shago, bai da shago, iya zo ne wajen ɗan uwa ne ya ce to ne ina son a bani kaza da kaza, in ta in sai kasuwa da marece sai in zaka in biya. Kun ga wannan kasuwanci kai tsaye ne ake yi ne. Ko kowa ne banka zanga in tahi ba mamaki yanzu ne in sai kasuwa in zaka in ba kuɗinka. To in dai har an kai yarjejeniya tsakanin shi mai kayan da wanda ya ɗauki kayan, to Allah ce ba sai a rubuta ba in dai wannan irin kasuwanci ne. Illa mun fahimta. Kenan dan kin zo kin ɗauko a wajen ƴar oke, ki zo da marice ki mesuwa, ban wance kazan ga kakin da marice ina biyan ki. To dan ba a rubuta wannan, Allah ce babu laihi. Shine illa an takuna tijaratan, sai ya kasance kasuwanci ne hadirata wanda kuke yin shi hallare, to diruna ha bainakum, wanda kuke yi kai kawo tsakanin ku kai tsaye, irin yanda ƴan kasuwa ke yi, ko a ɗauka kai tsaye yanzu a tai sai kasuwa a kawo kuɗi. Allah ya ce falaysa alaikum junahun, babu lahi akan ku Allah taktubuha in ba ku rubuta wannan ba. Irin wannan bashi ko ba ku rubuta babu lahi. Amma har da wannan dai Allah ya ce wa ashhadu idza tabaya'tum, ku kafa shaidu shi ma lokacin da za a wannan kasuwanci. Ko wannan in dai za a yin shi a kafa shaidu, saboda rayuwa ba a san da take ba. To wane ku shaida kayan gada kun ga ina ɗoka ina sai suwa, wane ne ya mi wannan hayya ha, ya mi wannan hayya, kullum nake zuwa wuri ne in zaka in ɗoka in ta in sai suwa in kawo mai kuɗin shi. Kaga an kawo shaidu ko ba haka ba? Kenan ko da Allah yake karɓar rayuwarka kai tsaye, a an san yanda abi yake. Allah ya ce wala yudarra katibun, shi mai rubutu kar ya yi cuta, kar shi abin nan cuta cikin rubutun da yayi. Wasu ana yi haka nan, a ce rubuta jika 10, jika 10 zero nawa gare ta? Sai ya rubuta jika 10 ai zero uku gare ta ko? Rubuta jika 10 sai ya yi zero biyu, iya zero biyu ta zan nawa? Ta zan jika ko? To Allah ce kar a yi haka, shi mai rubutu kan shi cuta. Wala shahidin, ko mai shaidu wanda an kira zan shaida kar shi cuta. Saboda sun ce wannan shi ne fa'ili, ma'ana da mai rubutu ake. Wasu sun ce a wannan Allah majahul ne, kamar ku kar ku cutar da wala yudarra katibun, he ya zo akan Allah majhul, kar a cutar da mai yin rubutu. Wala shahidun, haka mai shaidu kar a cutar da shi. Saboda yanzu ya yi rubutu, watakila jika ce, Wane ya ɗauki bashi wane, ga abin da ya ɗauka nan bashi an rubuce. Kaga yanzu kai in ka dubi ka yi, sai ka riba daman zero zero bi ne yayi kenan shi kako, sai ga dan keta ka ƙara zero bayan ya tafi ya tafi. Ya ce wane ga abin da ya rubuta ko dimil ne, jika 10 aka bai wane. Ana ce mana jika ce, ana ce mana mil fara dimil, jika 10 aka bai shi. Kaga shi ya rubutu ya tafi, an ci amana shi, ko ba haka ba? Ka gani? To Allah ce kar a cutar da mai rubutu ko mai shaidu. Na'am. Allah ya ce wa in taf'alu, har idan kun kai haka, kun ka cutar da wanda ya rubutu ko kun ka cutar da wanda sun kai shaidu, ko in mun doka a su masu rubutun su ne ake bayani, har idan kai mai rubutu kai cuta ko kai mai shaidu kai cuta, fa innahu fusuqun bikum, wannan fasikanci ne gare ku, bana alama ce ta ku fasikai ne, saboda ga yanda an kai kun ci amana. Allah ya ce mi? Dan haka Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa yu'allimukumullahu, Allah zai ilmantar da ku. Ashe kuma wannan aya tana karantar da mu ɗan adam kullum ya zama mai jin tsoron Allah, kuma ya kama hayya ta neman ilimi. Ilimin Allah ne ke ilmantar da bayu, kamar arziki, inna Allah huwa Razzaq, ko ba haka ba? Shi ne mai arzikawa. To haka ilimi, Allah shi ne ke ilmantar da bayu. In kina son ilimi, roƙi Allah, ki sanya jin tsoron Allah, kuma ki kama hayya ta neman ilimi. Dan saboda wannan aya mu fahimta, Allah ya ce wattaqullaha wa yu'allimukum Allah, ku ji tsoron Allah, Allah shine mai ilmantar da bayu. Sai mutum ya ce to ai Allah ya ce ji tsoron Allah zai ilmantar da kai. Da Allah ya kace haka ne, haka ne aya take ne, da kin sanya jin tsoron Allah sai Allah baki ilimi, tun baki kama hayya ta neman ilimi ba. Ba shi dole sai mutum ya kama hayya ta neman ilimi. To in ka kama hayya ta neman ilimi, in kinka kama hayya ta neman ilimi, wa yu'allimukum Allah, Allah zai ilmantar da ku. Dama shine al-alim, sai ya ilmantar da ku. Allah ka ilmantar da mu ilimi mai amfani. Allah ya ce wallahu bi kulli shay'in alim, Allah akan komi masani ne. To kun ga wannan aya, kun ga wannan aya, malumma musamman ko wannan tafsiri da muke tafsiri akai, Taysirul Karimur Rahman fi abin nan tafsir Kalamul Mannan, ya ka fa'idodi ɗaiɗai har kusan fa'ida 31 wanda a cikin wannan aya. Abinda za mu ƙarƙare da shi dai, mu sani rubutu ya kasu sun kasa ya shi kusan gida uku. Akwai rubutu na wajibi, akwai wanda yake na kusa da wajibi, akwai wanda yake na mustahabbi. Wanga da mun kai bayani na bashi irin wannan duk mustahabbi ne, an so a rubuta. Amma in ba ku rubuta ba a cewa wajibi ne ku yi haramu. Yalla mun fahimta. Akwai wanda an na wajibi, an baka amana kuɗin marayu, an baka amana wakilanci wuri kaza da dukiya kaza, to wajibi ne ka rubuta dan a yi gaskiya cikin abin. Mun fahimta ko? Abin da yake na kusan wajibi shine an kai ne wakili mai kula da ruwa ko mai kula da wani abin da dai gashi bayyana ne cikin mutane, to wannan kusan wajibi ne ka rubuta shi. Ala ayi ta hali, amma ƙarshe maluma sun ce kai duka dai rubutun, ko da abin da mustahabbi ne, yin rubutu yana da fa'ida. Ko da an ce ba wajibi ba ne, yin rubutu yana da fa'ida. Yalla mun fahimta. Saboda duk abin da an ka rubuta yana nan tabbace, yana nan tabbace. Wasu kuma sun ka ce a'a, in dai har an ka rubutu to ba sai an samu shaidu ba. Wasu sun ce a'a, ko da an yi rubutu ya zan dai ga shaidu, an samu shaidu, tunda duka Allah ya bayanin su. Yalla mun fahimta. To Allah ya sa mu gane. Sai aya ta gaba. Wa in kuntum
وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
To, kun ga wannan aya, Allah ya yi bayani na ya an ɗauki bashi a yi mi a rubuta. To, yanzu gashi kun kama hayya za a yi balaguro, an kama hayya ta hayya ta kama ku zuwa gari kaza, kuma ga ka ka ɗauki bashin wane, gashi kin ɗauki bashin wance. To kuma babu mai yin rubutu tsakaninku, tunda Allah ya ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, ko ba haka ba? Kai da an ka ɗauki bashin ka ba kai za ka yi rubutu ba, kai da ka ɗauki bashi ba kai za ka yi rubutu ba, ke da an ka ɗauki bashin ki ba ke za ki rubutu ba, ke da kin ka ɗauki bashi ba ke za ki rubutu ba. Lalle a samu wanda zai rubutu tsakaninku mai adalci, a samu mai adalci shi rubutu. To gashi babu wani wanda zai rubutu, ya za a yi? To shine kuma ayat za ta karantar da mu. Saboda komi sai Allah ya fayyace ma bayonsa. To shine Allah ya ce wa in kuntum ala safarin, in kun kasance akan halin balaguro, kun kama hayya zuwa gari kaza, zuwa waje kaza. Allah ya ce walam tajidu katiban, sai ba ku samu mai rubutu ba wanda zai rubutu tsakanin ne ko tsakanin wance da wance dangane da bashin da shiga tsakaninsu. Sai Allah ya ce farihanu, to sai a ba da jingina. Mun san jingina. Jingina yanzu ga kun kama hayya kun tahi, kin ɗauki bashin ta watakila shiga 5, to ba mai rubutu, amma kina saye da sarƙa ta jika 10, yake to wanta tunda ba mai rubutu yanzu riƙe sarƙar ga, in mun zo ni biya ki sai ki ban sarƙa ta. To wannan shine jingina. Shari'a ta yarda in za ka ɗauka bashin mutum ka ba da jingina. Wani ga salulata jika kaza ni saye ta, kaga salula ga tau abin da sai ta jika 100 ko jika 80 ko jika 50 ko jika 60, to ba wa abinci gida, ina son gaban buhun shinkafa da nan zuwa rana wata yau. Rike salular ga in ni biya ka sai ka ban abin nan salulata. Ko kin zo wajen yar okki zaki amsa bashi ramce gare ta saboda ta samu aminci na cewa kar a zo baki biyan ta, sai ce wance ga sarƙata ko ga salulata ko ga kaza nau, abin da dai yahi ƙarhin abin da kika amsa. Dan ba a ba da jingina da abin da bai kai daraja abin da ake biye ki ba. Ba ki ɗauko bashin jika 5 ki ba da abin da bai wuce jika 2, ko in ta karɓa mi ta karɓa, aiki iya kwance ki baki biyan ta, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ya ce ko jingina da za a ba su, Allah ya ce maqbudatun, wadda ana iya a karɓa, saboda mutane ke ta gare su. Wani shi na iya raba ka da abinka, ya shi mu koma abin da ko da kuɗin su, ko da kuɗi ne sun yi bashin da kake biya ta yi, saboda bai sauran amfani da shi, sai ya kama ya ce wani riƙe, in ni biya ka sai ka ba abina. To shi ko dama ya saka ma a ta kai mishi, saboda bai sauran amfani da shi. To maqabuda sai irin wanda ake karɓa. Kun ga kamar irin wanga lokaci sai a ce sai salula, ko in mace ta sai sarƙa wadda daman da ita take ta gidan biki tana alfahari da ita, in ta zo tana jaye hijabi da a gane ta, to daman ta san irin wannan sarƙa, in ta ce ga kaza na ya ce a sarƙar tan dai zaki kamin, ko kun filan nan da na ga ayyo miki shi ka zaki kame, in kika kame sai in baki kaza. Kaga dole tana ga dan ta samu dan ta kawo, saboda shi na ta gidan biki tana da zawari, ko ba haka ba? To sai abin da maqbuda, sai abin da ake karɓa, ba wanda ba a karɓa ba. Kun ga musulunci wa duka wannan wa abin da Allah ke karantar da mu, saboda mu'amala mu ta yi kyau, a samu amintuwa, a huje maza da ha'inci. Saboda inda Allah bai tsara haka ba, da zalunci sai shi yawa cikin al'umma. Wani iya ɗauko abinka baka ƙara gani ne, wata in ta ɗauki abinki baki ƙara ganinta, wata in ta ɗauki abinka baka ƙara ganinta. Amma sai musulunci ya karantar da mu ga yanda za a yi, saboda ba kowa haƙƙin shi. Ai Allah sa mu gane. Allah ya ce amma fa in amina ba'dukum ba'dan, amma in sashen ku ya aminto da sashe, to kun ga Wannan gaba kuma ta nan ne sashi daga cikin malumar suke ganin rubuta bashi a rubuta ba wajibi ba ne, saboda nan da Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan, in sashen ku ya amintu da sashi, Allah ya ce fal yu'addil ladhi itmina amanatahu, shi wanda an ka amince ma to shi mai da wannan amana. Saboda akwai wani in ka zo je ne ɗaukar bashi, to wani rubuta saboda shi habawa ne tsakanin mu da kai mi an rubutu. To tunda an ka amince man nan, ka ji tsoron Allah ka mai da wannan amana. Tunda an ka amince miki, ki ji tsoron Allah ki mai da wannan amana. Shine wa in amina ba'dukum ba'dan, in sashen ku ya amince ma sashi, falyu'addil ladhi min amanatu, to shi wanda an ka amince ma ya mai da amana da an ka amince mai akai. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah Ubangiji ne. Allah ya ce wala taktumu shahada, ku dai masu shaidu, Allah ya ce kar ku ɓoye shaida. Duk yanda an ka ce ki yi shaidu, duk yanda an ce ka yi shaidu, ka zan shaida, ki zan shaida, kar ku ɓoye shaida in ji Allah. Wa may yaktumha, duk wanda ya ɓoye shaida, an kire ki shaida, kin san yanda an kai sai ki ɓoye, an kire ka shaida, ka san yanda an kai sai ka ɓoye. Allah ya ce wa may yaktumha, duk wanda ya ɓoye wannan, fa innahu athimun qalbuhu, wannan to mai zunubi ne ga zuciyarsa, ma'ana zuciya ta tana cike da zunubi, zuciya kenan ta yi tsatsa, ta lalace. Allah kare mu. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah game da abin da kuke aikata masani ne. Na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce lillahi, na Allah ne, ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasai Allah ya ce nashi ne. Wa in tubudu ma fi anfusikum, in kun ka bayyana da abin da ke cikin zuciyoyinku, hasibukum bihi Allah, Allah zai muku hisabi wannan. La hawla wala quwwata illa billah. Ku fahimci wannan aya fa. Shi yasa da Allah ya saukar da ita, sahabbai sun shiga halin kakane kai. Abi yan nauyaya gare su, abi ya tsananta gare su, saboda aya abin da take nuhi, wa in tubudu ma fi anfusikum, in kun ka bayyana abin da a cikin zuciyoyinku, ko alkhairi ko sharri, aw tukhfuhu, ko kun ka ɓoye, yuhasibukum bihi Allah, sai Allah ya muku hisabi akai. Kun fahimci wannan? Kenan ko sharri kika kulla cikin zuciyarki na cewa zaki yi ma wance kaza, sai baki yi ba, amma kin kulla wannan cikin zuciya, Allah ya ce sai ya kama ki da wannan, sai ya miki hisabi. Ba ki aikata ba ha, da Allah babu tsanani, akwai tsanani. In kika kulla sai na kashe wanci, ba ki kashe ta ba, sai Allah ya miki hisabi kamar kin kashe ta na. Kun ga akwai tsanani. Shi yasa wannan ayar ta sabka, abi yayi nauyi ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda ga yanda Allah ya ce, kuma ya ce fa yaghfiru liman yasha'u, zai yin gafara da wanda ya so, wanda ya ga dama sai ya gafarta mishi, wa yu'azzibu man yasha, kuma shi azaba da wanda ya so. Saboda me? Wallahu ala kulli shay'in qadir, shi Allah akan komai mai iko ne. To da sahabbai sun gaje wannan aya ta sauka, sai sun zo ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun ce ya shugaban halitta, ga abin da ya faru, wannan aya ta muna nauyi, wannan aya Annabi ta muna nauyi. Yanzu ko waswasi mutum ya cira wata sai Allah ya kama shi. Sai Annabi ya ce kar ku faɗi ira abin da Yahudu da Kirista sun ka faɗi, sun ce sami'ina wa asaina, Allah mun ji mun saba. Abin da ya kamata ku ce sami'ina wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Kun ga asalin ba aya bace, Annabi ne ya ce ku tai ku ta faɗin haka. Ko da an ji masu sahabbai cikin Madina suna ta faɗi sami'ina wa ata'ana ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, suna ta faɗin haka, sai Allah ya sabkar da wannan ayoyi guda biyu na ƙarshe, sai ya ce amanar rasulu.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Kai tsaye sai Allah ya ce amanar rasulu, manzo yayi imani. Wani manzo? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi imani da mi? Allah ya ce bima unzila ilaihi, da abin da an ka saukan mai, min rabbihi, daga ubangijin shi. Wannan Qur'ani gaba ɗaya, wannan aya da an saukan mai, yayi imani. Allah ya ce ba annabi kawai ba, wal mu'minun, haka mu'mine su yi imani. Allah ya ce kai kullun, dukkanin su, annabi da sahabbai ne, annabi da mummunai. Allah ya ce kullun, dukkanin su, amana billah, su yi imani da Allah, wa mala'ikati, su yi imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, su yi imani da littafan Allah, wa rusulihi, su yi imani da manzannin Allah. Abinda suke faɗi, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba za mu rabe wani ɗaya ba daga cikin manzanni, mu ce wane muke so ba mu son suwa ne, ko suwa ne muke so ba mu son suwa ne. Duka su musulmi masu imani, duka annabawa gaba da suke imani da su, sai dai ba za su yi aiki da shari'a kowane manzo ba in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kun ga saɓani Yahudu, su ba su yi imani da wannan ba. Yahudu su yi imani ne da Annabi Musa kawai, Kirista su yi imani ne da Annabi Isa kawai. Amma mu abin nan musulmi mun yi imani da dukkanin manzanni gaba ɗaya. Mun gane ko? La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba za mu rabe ɗaya ba daga cikin manzannin Allah. Wa qalu, to ga magana su da Annabi ya ce ku faɗi. Wa qalu, ya sun ce sami'ina, ya Allah mun ji wannan aya, wa ata'ana, kuma mun yi da'a dangane da abin da kai mana umarni. Gufranaka rabbana, gafarka muke so ya Ubangiji. Kun ga kamun kafa. Gufranaka rabbana, gafarka muke so ya wa ila ya Ubangiji, makoma gare ka take. Kun ga da sahabbai sun ta haɗu wannan, sun ta haɗu wannan, to sai Allah ya saukar da aya ta ƙarshe ce la yukallifu Allahu nafsan.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allahu akbar. To kun ga wannan abu da yayi nauyi ga sahabbai na cewa ko waswasi kai Allah zai kama ka da shi. Kaga abin yayi musu nauyi ko ba haka ba? To sai Allah ya ce musu albishirinku. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ai Allah bai dora mare sai abin da rai ta iya. Tunda abin yayi kunci gare ku, Allah zai yahe muku. Allah ya ce to amma ku sani ita rayuwa laha ma kasabat, abin da ta aikata nata ne. Duk abin da ta aikata na alkhairi za a bata lada. Wa alaiha maktasabat, kuma akan ta zai koma abin da ta aikata na sharri. Kenan yanzu sabanin da ko wasu wasan sharri kin kai Allah zai kama ki, amma sai ki aikata. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce duk abin da ta aikata na alheri nata ne, kuma akan ta zai kasance abin da ta aikata na sharri. Sai Allah ya ce mi rabbana la tu'akhizna, haka ne ko? Rabbana, ya Ubangiji, la tu'akhizna, kar ka kama mu, in nasina, har idan mun kamance, aw akhtana, ko abin da mun kai kuskure. To duk gaba daga cikin wannan addu'o'i, duk abin da mummune sun kaci sai Allah ya ce karfa altuna, aikata wannan, ban kama ku. Kaga nan da an rabbana la tu'akhizna in nasina, ya Ubangiji in mun kai manto Allah kar ka kama mu. Allah ya ce karfa altuna, riga na karɓa muku wannan. Aw akhtana, ya Ubangiji idan mun kai kuskure kan abu, Allah kar ka kama mu da laihi. Allah ya ce qad fa'altu, na aikata wannan. Allahu akbar. To kun ga wannan al'umma annabi ta samu wannan. Kun ga annabi ya ce Allah ya rangwamta mai da shi da al'umma tai duk abin da suka yi na mantuwa, ko abin da suka yi akan kuskure, ko abin da an ka tilasta su akai.
An tilasta ki dole sai ki abin da yake kahirci ne ko fasikanci. Allah ya san tilasta ki ne an kai, ba akan kina so ba. An yi ƙarhin ki ne an tilasta ki kin ka aikata, Allah bai kama ki da wannan. An tilasta ka dole sai kai abin da ba na daidai ba, Allah ya san an yi ƙarhin ka ne. An tilasta ka, Allah bai kama ka da wannan. Ko abin da kin kai mantuwa, yanzu misali, kai tsayen nan sai ki tuna liya inna lillahi, sai ki ce ashe bai sallar subahin ba. Kun ga mantuwa ce ko ba haka ba? To Allah ya miki, sai ki tashi yanzu ki yi ta. Sabanin wanda sun ka riƙe Qur'ani kawai, wasu daga cikin su fa yanzu in mutum ya manta bai sallar subahin ba sai ya ce a rabbana la tu'akhidhna wa in nasina aw akhtana. Wai shikenan ga sallah ai mantuwa ce, Allah bai kama shi da ita. Ai abin da Allah bai kama ka in kan mance, kun ga yanzu da gangan, da Allah wanda yanzu na zai sallar subahin da gangan yana da laihi ko bai da laihi? Yana da laihi. Allah ma baya so, baya so. To kai ko mantuwa ce kai, sai Allah ce laihin nan da za an ka kama wancan, kai Allah bai kama ka da shi, i sallar kai yanzu. To shine abin da an kai muna fa. Ba wai dan ka mance ba kai sallah ba ka ce ba za ka yi ta ba. Ko wana na biyarka ko wancan na biyarka ko tana biyarki, kin manta yau ne kun kai alƙawari ba ki bata ba, sai ce ke ni ba na manta ba wance, sai ce a tunda mantuwa ce ai Allah bai kama da mantuwa, dan haka shikenan kin ta zero kuɗi kuma tunda mantuwa ce, kaga ai ba haka ba ne. Ki biya ta mantuwar nan da kinka ita ce Allah bai kama ki. Ku yi alƙawari amma kin manta, to Allah bai kama ki, shine ake ne yalla mun fahimta. To haka abin da kai cikin kuskure baka sani ba, baki sai ya abin haka ne yake ba, sai kin kai kuskure, to Allah baya kama ki, amma yanzu nan gaba ki kiyaye, shine ake ne. To shine Allah ya ce qad fa'altu, na aikata. Rabbana sun ce ya Ubangiji, wala tahmil alaina, ya Allah kar ka dora akan mu isran nauyi. Allah kar ka daura nauyi akan mu, kama hamaltahu, kamar yadda ka dora shi alal ladzina min qablina, akan al'ummomin da suke gabanin mu. Kun ga in kun ɗauko shari'a ta Annabi Musa ko ta Annabi Isa, shari'a ta tana da nauyi. Yanzu kun ga zamanin Annabi Musa, in hitsari zai iya taɓe mutum, ruwa ba su wanke hitsarin. Inda hitsari ya taɓe mutum, ya shi ta goga shi ta gogawa da wani duci ko wani abu, sai jini ya hito. Da Allah babu tsanani. Yanzu in hitsari sun taɓe rigarka ko wannan ka ba wankewa za ka yi ba. To si ko sai ka sa wani abu ka yanke wurin nan da ya taɓe ka. Kuma ba su ibada sai cikin masallacin nan su, sai cikin ɗakunan su ne ibada. Amma kun ga mu musulmi duk inda sallah ta kama mu sai mu yi sallah. Kuma su ba su yin tsarki ba sai da ruwa. Iri yanda muke arwala misali, ko da arwalan mu ba irin tasu bace, saboda mu arwalan mu ba irin tasu bace. Yanda an ka shar'anta musu yi wannan ibada da ruwa, sai da ruwa dole. Mun fahimta ko? Amma mu kaga in babu ruwa sai kimi, sai ki taimama, shike ne ki sallah. Dan me nace muku arwallan mu ba irin tasu bace? Saboda alkiyama mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da arwalla ne Annabi zai gane mu. Kadiba dubayen mutanen da alkiyama, al'ummomi tun na farko har na ƙarshe fa, amma wai Annabi da arwalla zai gane mu. Sahabbai sun ce haba ya Annabi, ya zaka gane mu al'ummarka ko wanda za su zo baya gare ka? Ya zaka gane mu cikin al'ummomi? Annabi ya ce masahabai ku ban labari, in mutum na da doki wanda yana da cinai horhoro da kafafu horhoro da kai hori cikin babbakun dawaki, da Allah bai gane doki ne ko ba haka ba? Ya shiga ne shi ko? To Annabi ya ce haka na zai gane mu. Huska za ta haske saboda arwalar da an kai, hannaye da cini za su ta haske saboda arwalar da an kai. To da wannan arwala ne Annabi zai gane mu. Ashe mu ne kawai an ka keɓanta da irin wannan arwala da kun ga muna yi. To kun ga in babu ruwa sai mu yi taimama. Kun ga duka Allah ya cire nauyi a cikin wannan shari'a saboda sauƙinta. Zamanin Annabi Musa kun gani mun gani baya, in mutum ya laihi iya tuba kawai tuba bai isa, dole sai a kashe shi, shikenan shi a tubanka Allah ya karɓa maka. Amma mu da Allah mutum nawa ga shirka kuma ya tuba Allah ya karɓa mai, suna da yawa. Duk laihin da mun kai, Allah ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Duk abin da mun kai, in dai kai tuba na ƙwarai, kin kai tuba na ƙwarai, Allah ya himike yake yi. Kun ga shine sahabbai sun ce rabbana wala tahmil alaina, ya Allah kar ka dora akan mu isran nauyi, kama hamaltu allazina min qablina, kamar yadda ka dora shi akan al'ummomin da suke gabanin mu. Sai Allah ya ce karfa arzu na aikata. Shi yasa kun ga Allah da ya karɓa mana babu nauyi cikin shari'ar mu.
Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Na'am. Sun ce rabbana, ya Ubangiji, wala tuhammilna, ya Allah kar ka dora muna ma la taqata lana bihi, abin da ba mu da iko akan shi. Duk abin da ba mu da iko akai ne wanda ya yi ƙarfin mu, ya Allah kar ka dora muna. Allah ya ce karfa artuna, na aikata wannan. Wa afu anna, ya Ubangiji ka rangwamta muna. Wa ghafir lana, ya Ubangiji gafarta muna. Anta maulana, kai ne majibincin lamarin mu. Fansurna, Allah ka taimake mu, alal qaumil kafirin, ka ba mu cin nasara, alal qaumil kafirin, akan mutanen da suke kahirai. Allah ya ce karfa artu, na aikata. Shi yasa duniyar da muke ba ta yawa ce kahirci ya mamaye ko ina ya ƙarfin musulmi. Wallahi eh duniyar nan ta nade ba su samu wannan ba. In kaga wani ɓangare an yi ƙarfin musulmi, to ɓangarori da yawa musulmi sun yi ƙarfin kahirai. Mun bayyana ko? Saboda wannan addu'a da sahabbai sun kai, Allah ya ce kuma ƙarfa altu, na aikata wannan. Shi yasa kuma ƙarshen lamarin Allah ya ce la yuzhirahu ala ad-din kullihi, Allah zai bayyana da shi akan dukkanin addinai. To wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Suratul Baqara, muna fata abin da muka karanta daidai cikin ta Allah ba mu lada, kuskure da mun kai Allah ya gafarta mana ya ɗebe cikin zuciyoyinsa. Tambihi guda dangane da wannan ayoyin amanar rasulu zuwa ƙarshe. Annabi ya ce duk wanda ya karanta su da dare, to wannan ayoyin sun isan mai, ma'ana sun isan mai, Allah zai kare shi da dukkanin sharri. Shi yasa kar ku zan hulaye ya ku mata da an zo an kwanta, saboda muna lura da yawa daga cikin mata irin azkarkin da ake yi in za a kwanta bi shahida. Wata in tatto yana gaggan tana hwada yadda ka san ribik, yadda ka san inuwa za ta haɗuwa ribik, ko bismillah babu. To wallahi kuskure na, duk in za kwanta shari'a ba ta yarda ba kin to za ki kwanta bi shahida kai tsaye ki kwanta. Abu na farko da zaki yi, zaki ɗauki kyalle ki kakkaɓe shahida ki duk so uku. Don kin kakkaɓe ki ce bismillah, bismillah, bismillah har so uku. In za ki zamna ki ce bismillah ki zamna. In kin ka zamna sai ki komo tsakiyar shahida ki, sai ki yi ma hannunki haka, ki ma hannunki haka, sai ki karanta qul huwallahu so uku, sai ki busa tun daga nan duk inda jikinki ka kai ki shahe. Bi rabbil falaq ita ma uku, ki busa ki shahe ko ina. Bi rabbin nas uku, ki busa ki shahe ko ina, da abin nan ayatul kursiyyu. Kuma ga amanar rasulu. Ko da baki waɗanga ba, annabi ya ce in ma amanar rasulu kin karanta ta isa miki. Kenan komai ragancin ki dai, in kin tobe shi heda ki daga hannuwa, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minun, har zuwa ƙarshe. Shi ki ki kwanta. In kiya so ki ta saraga, amma wallahi ki kwanta babu addu'a, wallahi